Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Gaskiya Allah ya kawo mu wato lokacin aikin hajji na wannan shekara. Na farin cikin shaida mutane da ikon Allah zan tafi ba da wato farilla ta aikin hajji. Kamar yaya, kamar yadda ake faɗa kai tsaye kullum, amma na farilla insha Allah mun daɗe da saukewa. So kuma an ce kowace shekara biyan da hali a sake yi. To kuma an zo sake yin kowanne din, akwai gurin da yake aikata shi farilla ne, akwai na suna, akwai misali. Aka ce farilla haji musashi duk ya shiga. To in Allah da dangane da wannan, na farin cikin cewa jiya na zo na tara al'umma wurare daban-daban, na ce to jama'a, na da niyyar zuwa aikin hajji insha Allah, wanda na batawa da Allah ya fi mu. An wani ya bata mun, ko ya sani ko na sani ko ba sani ba, ni ma na yafi. Yana daga cikin tsarin da ya kamata alhaji da hajiya mu riƙa yi. Na biyu, da na tara mutanen da na san na hulɗa da suna, ce to inda wanda wani yake bi na wani bashi, to ya tuna mu biya. To gaskiya ni dai a sani na, to wanda dai zan iya tuna da wanda aka tuna mun, to na bashi na biya. To Allah ya karɓa mana. Sannan kuma na daɗa faranta mana rai da cewa mu tsarin da Allah ya ba mu na lura da ya yi walladina amanu wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Allah ya wa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna baiwa da tafiya a haɗe, wa atasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, a cikin tsari, a cikin da'a ga Allah da manzon Allah da biyayya ga shugabanni. Kuma ko ina ku duba, ko azumin bana da aka yi a ofishin da nake aiki kawai, sai da muka tura malama masu tafsirin Alƙur'ani mai girma guda 595, masu fasara da alaramomi guda 595. To kaga 1000 kenan, wato da wato bisa ga adadi dai masu jimla su jimla ce. To kaga wannan arziki ne daga Allah, mun gode masa. To ni kuma idan zan tafi, dama ga mataimaka na nan sama da ƙasa, na kan gaba Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, mataimaki na ɗaya, mataimaki na na biyu Sheikh Sa'id Hassan Jingir, ga shugabanmu na gudanarwa Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi, ga kuma daraktanmu na 'yan agaji na kan gaba ɗin, wato Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe. To da ni da Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi, bana mu Allah ya ba mu iko za mu tafi. To Sheikh Yusuf Sambo, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Sheikh Isa Waziri Gombe da shugabanninmu na majalisar malamai ko mataimakansu da suka zo mataki bayan mataki tun daga ɗaiɗaikun mu har rassa na masallatai da ƙananan hukumomi da jihohi da ƙasa da ƙasa, su kuma suna nan suna ci gaba da ayyuka. Allah ya musu albarka, ya taimake su. Kuma daga cikin ci gaban da Allah ya ba mu bana, wato Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, an samu waɗansu da suka daɗa bunƙasa wato matakin yayata addinin Musulunci da watsa labarai da shigar da waɗansu shirye-shirye don wayarwa da mutane kai mataki daban-daban, kuma a tsari irin na Musulunci. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Tsarin yaɗa wa mutane labarai dole ya zamanto gaskiya za a faɗa da kyakkyawar manufar shiryar da jama'a da haɗin kan al'ummar musulmi. To Mun samu wata sabuwar tasha mai suna Attaqwa. Tana da kyakkyawar alaƙa da mu tashar mu ta Al-Irshad, ɗan Jumma da ɗan Jummai. Amma kaga ta Al-Irshad ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ta kuma Attaqwa ta wayansu shashin mu na 'yan Izala da suka haɗu suka ce to mu ma bari mu yi mu ba da gudunmawa. Tuna farin cikin gabatar da wannan tasha ta Attaqwa, wadda Allah ya sa cikin haɗin kan wanda suka haɗu suka yi wannan tasha akwai mataimaki na ɗaya cikinsu, wanda ka san kai ma in Allah yadda ba za ka ga baragada a ciki ba. Da mai mataimaki na ɗaya a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, mawallafin wani littafi da yake cewa ana ta yayatawa ga suwane ga suwane ga suwane ga salaf, sai ce to salafiya wacce wani littafi ya rubuta. To kaga za a yi wa'azin musulunci, to kaga ba bidi'a a ciki, ba almara, ba fitsara, ba tuɓe mata su rawa a gaban jama'a, ba ɗaurewa samari gindi su zo suna zazzara ido suna ihu. Duk maganar da za a yi da Al-Irshad ne, inda ya Attaqwa ne, za ku ga tafiyar tana tafiya wato a tsarin addinin musulunci. Mu dube su gaba gadi da ikon Allah, da su da sauran tashoshi masu yada addinin musulunci wanda Allah ya yawaita mana su. Allah ya kassara masu ƙoƙarin koyawa mutane fitsara, don sai an zo da mai kyau. Wa qul ja al-haqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. To kaga mun samu tashoshi masu kyau ga na musulunci gida da waje. To madadin mutum ya ɓata lokacinsa yana kallon gurin da za zuba masa tsutsar ka, to ga Al-Irshad, yawa ga Attaqwa, ga irin su Afirka TV 3, ga su wanne ne, ga suna dai da yawa wanda sun damu da duniya da lahira. To na gabatar da wannan tasha da sunan Allah. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya sa yanda sunan yake, to mu zamanto mun samu aikin a zuci da baki da aiki, mu ta tafiya haka. Ya ku jagororin mu na aikin Al-Irshad, ya ku jagororin mu na aikin Attaqwa, ya ku jagororin mu na aikin sunna, waye duka Al-Ihsan, ga sunan tashoshi daban-daban. Kuma mu sani tsarin musulunci akwai da'a ga Allah da manzon Allah da shugabanni na musulunci, ba zagin magabata, ba hargitsa labari, ba koyar da fitsara, sai bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki. Na farin ciki da sunan Allah na gabatar da tashar talabijin ta Attaqwa. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah.